An ce ka ce.
A kashin kashe dai an kaddamar da littafi da tsohon shugaban kasa Janar Yakubu Gowon ya rubuta akan rayuwata da kuma aiki da madai sadaukarwa ta wa Najeriya mai shafuka 859. Har ma an ji shi yana tabbatar da cewa abin takaici ne dai yadda 'yan siyasa suka ɗauke shi a mutu ko a yi rai ba su duba makomar Najeriya.
Wani abin mamaki, duk da irin tarin zarge-zargen da ake yi wa tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello na cimimiyar kuɗaɗen jama'ar jihar, sai kuma gashi an ji jam'iyyar APC ta ɓulla tana mai sanarwa duniya cewa wai shi ma ya lashe zaɓen fidda gwani na tikitin taka takarar kujerar majalisar dattijan wannan ƙasa. Hakan kuma shine ke ƙara jefa shakku a cikin zukatan 'yan Najeriya da masu neman taka takarar da jam'iyyar APC ta ce ba su cancanta a fita fagen fafata zaɓen fidda gwanin da su ba. Can kuwa duk da kalaman alfahari da aka ji tsohon gwamnan jihar Oyo, Seyi Makinde, yana yi cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan zai bayyana takardar neman takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP. Amma kuma abin ya ci tura, domin da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ɗin bai tabbatar da wannan kuduri ba har kawo yanzu.
Ganin kai kawo da hambiyin bayan da ake bugawa kan shugabanci a SDP ya sanya jam'iyyar tabla tana gare-gare garan gargaɗi wa hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa cewa ba ruwanki da shiga dama mana ruwa cikin harkokin da suka shafi jam'iyyar mu. Sai dai a sailin da fadar shugaban ƙasa take tabbatarwa da Peter Obi cewa ka zamo jagora na farfaganda. Ita jam'iyyar NDC ce ta ce ta rufe sayan tikiti na na gani ina so na takarar shugabancin ƙasa, amma sauran matakan shugabanci ta ƙara mako guda.
Sa'o'i kaɗan da aka ji lauyan gwamnati ya bayyana a gaban kotu yana jefa zargi ga dangin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad Rufa'i da cewa sun yi amfani da kafafen yada labarai domin su nuna wa duniya cewa hukumomin tsaro suna tsananin tsanantawa tsohon gwamnan a tuhumar da ake yi masa na keta haddin tsaron ƙasa domin samun bayanai. Sai dai kuma ita a nata gefe jam'iyyar haɗaka ta ADC tana aka ji ta bayyana tana mai tabbatar da duniya cewa yanzu haka dai tsaffin gwamnonin Cross River da kuma Kwara su ne da za su kasance shugabanni da za su jagoranci kwamitin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar na 'yan takarkarin shugaban ƙasa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sabo tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 4578 tintin. Irin kai kawo na fafutukan daƙile karsashi da madai ayyukan gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu da ya sanya jagorori a gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu suke ci gaba da kara suke da tabbatarwa da 'yan ƙasa cewa Tinubu fa na dukkanin mai yiwuwa na nuna ƙarfin kwaji, musamman dai a siyasa, ta hanyar tuttuɗa ayyuka na hanyoyi burjik a wannan ƙasa. Ƙaramin minista na ayyuka Bello Goronyo ne dai yake tabbatar da hakan. Da cewa shi dai ayyukan da muka gudanar su ne suke tallata mana 'ya'yan jam'iyyar APC da tabbatar da cewa jam'iyyar APC ta yi ayyukan a zo a gani, musamman da arewacin Najeriya da ya kamata a ƙara baiwa shugaba Tinubu amanna. Akwai dai aiki na Sokoto zuwa Badagry. Akwai aiki na Kalaba, Ebonyi, Benue, Kogi, Nasarawa har ya zarce Abuja. Akwai kuma aiki na Akwanga, Jos, Bauchi, Gombe, Biu, Maiduguri. Haka zalika akwai aikin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Zamfara, Katsina da jihar Kaduna. Dukkan waɗannan aiki shugaba Bola Ahmed Tinubu yana fafutukan tabbatar da ganin cewa an yi hoɓɓasa domin kammala su. Da cewa gwaron yammuna ci gaba da kai kawo na tabbatar da ganin cewa ƙarshen ƙarshe waɗannan ayyuka an kammala su domin al'ummar Najeriya su ci gaba da amfana da su. Daga jihar Adamawa, gwamna Ahmadu Fintiri ne dai akan ga yana tabbatar da cewa majalisar kwamishinonin shi ya zabga mata garan baula, cewa babban sakatar watsa labaran shi Humwa shi Siko. Kwamishina na harkokin kula da dabbobi dai an koma da shi ma'aikatar aikin gona ne.
Sailin da Farfesa David Jatau na ma'aikatar aikin gona aka mai da shi ma'aikatar haɓaka dabbobi. Sai kwamishinan ci gaba wutar lantarkin da aka mai da shi kwamishina na tabbatar da walwala. Sailin da aka samar da ma'aikata na ayyuka na musamman. Haka dai gwamna Ahmadu Fintirin ya yi wannan garan bawul da a coci dai ya yi haka ne domin tabbatar da ƙara ƙwazo a wurin aiki da fitar da tsare-tsaren da zai tabbatar da ganin cewa gwamnatin jihar Adamawa ta ci gaba da jagoranci domin kawo ci gaba wa al'ummar jihar.
To sai kuma tuni ta aka je hukumar nan da ke hana zarmiya da aka cika tashi ta EFCC a tarayyar Najeriya tana mai tabbatar da duniya cewa ta cika hannu da tsohon ministan wutar lantarki Sale Mamman a birnin Kaduna domin a ci gaba da tuhumarsa akan zarge-zargen da ake yi masa na tattare kuɗaɗen al'ummar wannan ƙasa. Dama dai idan ma dai za a iya tunawa, tuna aka ji ta kotu tana mai tabbatar da duniya cewa ta yankewa Sale Mamman ɗin hukuncin shekaru 75 a gidan kaso domin ya girbi irin abubuwan da ya shuka na tattare kuɗaɗen al'ummar wannan ƙasa.
Ɗan Najeriya da yango jami'an hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC suna ƙara suka cewa sun cika hannu da tsohon minista na wutar lantarki Sale Mamman a Kaduna. Ca yayi a'a, yau ku dai bi shi a hankali zuwa birnin tarayya Abuja nana, tunda dai yanzu ba maganar gurfanarwa ake ba. Hukunci dai an yanke mar shekaru 75 a gidan kaso. Gashi yana da shekaru 70, 145 zai yi kenan. Amma goma menene ɗan Najeriya ya ce hukuncin nana da an yanke mar na gaskiya wanda zai iya ɗauka. Amma shekaru 75 ina zai yi su? Kawai ce dai an yanke mai hukunci shi kenan daga gidan kasan nana. Sai dai kuma san beti. Amma ko ba menene ɗan Najeriya ya ce duk da yanke wannan hukunci dai akwai dama ta ƙarshe. Da zaran shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce na yafe mar a sakar, sako shi za a yi, kamar yadda wasu gasu na Najeriya da Najeriyawan an yanke musu hukunci amma marigayi baba ya ce a sakar su. Kowa ya kama gaban shi ya ci gaba da warkaje mata a Najeriya yana kashe abin da ya tara. Suna nan suna ci gaba da miƙe kafa a Najeriya kuma babu wanda ya isa ya ce musu waiwai. Najeriya Najeriya kenan daɗan ji ɗan Najeriya. Ana yi muna gani muna kuma sauraro daɗa.
To sai dai can kuwa daga shiya ta ɗayan jihar Kaduna, ɗaya daga cikin 'yan takarkarin da suka nemi takarar majalisar dattijan tarayyar Najeriya a shiya ta ɗayan jihar Kaduna a jam'iyyar APC, kuma tsohon ɗan majalisar tarayya da ya wakilci karamar hukumar Ikara da Kubau, Honorable Yusuf Bala Ikara ne aka je ya yana mai tabbatarwa da duniya kalaman cewa ba a yi zaɓen fidda gwani ba, domin kuwa babu yadda za a yi a ce an yi zaɓen fidda gwani shi kansa da yake da damar jefawa kansa ƙuri'a, amma kuma ce bai jefawa kansa ƙuri'ar ba, kana kuma ba a san ma a ina ne aka yi wannan zaɓe ba. Honorable Yusuf Bala ɗin ya ƙara da cewa gaskiyar magana, ko da ma dai an yi zaɓen fidda gwanin, to sai dai in zuwa aka yi aka taro su mutane kawai aka rubuta aka bayyana. Sai dai kuma daga bisani an je na mai mika saƙon godiya ga dukkanin magoya bayansa da irin gudunmawar da suka bayar, da ya ce gaskiyar magana sun tabbatar masa da cewa ana tare.
An tsara dama mun samu wannan labarin zai faru, akwai 'yan takara guda biyu daga local government ɗaya. To ko da ma wani abu zai faru, dama da suka tsara sakamakon su sun rubuta tuntuntuni, dan wannan local government din ne zai zo na farko, dan wannan local government din ne zai zo na biyu, wani ne zan zo na uku. Yanzu an kuma na gaya mutane wannan abin ne za a yi, yanzu kuma an kira ni hakan ne ya faru. Ban ga idan aka yi bayyana sakamakon zaɓen ba, amma dai jama'ar dama sun kira ni sun ce abin da ka faɗa mana ya tabbata. Mutum biyu aka sai mu fam a ƙaramar hukumar Zaria. Ban so magana kamar na faɗa kan ƙaramar hukumar Zaria ba, dan suna son mu suna ƙaunar mu. Akwai mutane a ƙaramar hukumar Zaria masu son a yi da adalci, adalci irin na siyasa, sun gaya mana abin da ake yi su ma ba sa goyon baya.
Wani irin jan hankali za ka magoya bayan wannan kan ta shekara?
Farko dai muna ƙara gode ma magoya baya da suka nuna mana irin wannan gagarumar ƙauna. Ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Kuma kamar da ka sani, ba zai a ce kowa ya so ka ba. Ko a ajin jarabawa in ka samu 51% sai ka gode ma Allah. Kuma a rahoto na jami'ai da suka rubuta daban-daban kafin a zaɓe, mun samu mun ji labari muna da goyon baya na mutane a ƙananan hukumi daban-daban. Kowace ƙananan hukuma an yi analysis an bamu, an faɗa musu su ma gwamnati a gwamnatance ga irin abin da za mu samu. To in ka haɗa gaba ɗaya, alhamdulillahi muna da goyon baya kusan 75% a wannan shiya ta mu ta ɗaya. Shi isa mu ce ba mu da wanda za mu ce ba mu so. Muna ma 'yan Zaria Local Government godiya, muna ma 'yan Sabon Gari godiya, muna ma 'yan Kudan godiya, muna ma 'yan Makarfi godiya, muna ma 'yan Ikara godiya, muna ma 'yan Kubo godiya, muna ma 'yan Soba godiya, sannan ƙarin godiya ta musamman ga al'ummar ƙaramar hukumar Lere. Duk waɗannan ƙananan hukumomi guda takwas su mana abin da ya dace na ƙauna da goyon baya.
Ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce su yi haƙuri da abin da ya faru. Allah shine shaida, su ma sun shaida, mun yi faɗan yaƙin kuma mun ci nasara a yaƙin. Tun da ba mu ci nasara ba, da sun bari an yi zaɓen. In har suna da goyon bayan, da sun bari an yi goyon bayan. To magoyan bayan, mu kwantar da hankalinku, insha Allahu wannan mataki ne na nasara, kuma za mu duk hanyar da ta dace ta doka mu tabbatar da mun kwato miki haccin ku. In Allah ya so kuma za mu yi nasara. Kamar yadda na faɗa, gaskiya da ƙarya ba sa haɗuwa. Dole ƙarya dama an ce mana mene tashi take kamar kumburin gishirin andir. Layin da ta tashi saukowa kuma sai kai mamaki da za ta sauko. Sun yi abin da za su yi, shi kuma Allah shi ke da komai, kuma shi ke hukunci a lokacin da ya ga dama. So mun bar su, za mu ɗan matakin doka, kuma mun sani Allah ba zai bari mu ji kunya ba da yardar shi, insha Allah.
Ɗaya daga cikin masu neman tikitin takarar majalisar dattijan tarayyar Najeriya a shiya ta ɗayan jihar Kaduna a jam'iyyar APC. Kana kuma tsohon ɗan majalisar wakilai da ya wakilci karamar kuma Ikara da Kubau shekaru 8. Honorable Yusuf Bala Ikara, lokacin da ya zaburo yana ci gaba da bayyanawa shirin an ce kace cewa ba fa gudanar da zaɓen fidda gwani ba kamar yadda jam'iyyar APC ta ce ta gudana a shiya ta ɗayan jihar Kaduna. Har ma aka je na mai kara cewa dama sun yi hasashen cewa ba za a yi zaɓen ba, saboda dai tun kafin ranar zaɓen sun riga sun tabbatar da cewa babu inda aka ajiye kayayyakin zaɓe, ba kuma san ina ne aka ɓoye su ba, kana kuma ba a bayyana cewa ma a ina ne za a yi zaɓen ba. Tarayyar kuma a siyasancen ita ce ta janyo shi ma dai aka ji Alhaji Sa'idu S Fada ya zaburo yana mai faɗawa duniya cewa shi ma ya shigo cikin shirin an ce kace ne na wannan rana, domin ya bayyana cewa shi fa ya barranta daga tafiyar nan ta su Alhaji Shu'aibu Miƙati, domin shi yana tare da tafiyar gwamna Malam Uba Sani.
Abin da ke tafa da ni a wannan shiri naku mai albarka, ina Dogon Dawa, ina da ɗan takara, sai Esfada ya ce min shi yana tafiyan ɗan takararmu ne. Na ce ni kuma ina Uba Sani, saboda ayyuka da Uba Sani ke yi na alheri. Kada mu yadda a ce 'yan kudanci suna ce mu Uba Sani kada ya je kamfet. Mu 'yan arewacin Kaduna mu yadda ta ɓare da ba zan ɗauka ba. Da yaddan Allah kuma ba za ta ɓare da ni ba. Don haka na zo nagarta. Maganan dalilin hitowa wani abu ne duk namu na gida, jini ɗaya, wa da ƙani, kaza kaza, auratayya. To amma hujjoji na su ne. Miƙati ya fito farko, Birnin Gwari suka ce mana Dogon Dawa, kun ga ba mu zaɓen Miƙati, amma ku ward ɗin shi ku zaɓe shi, kada ku ɓata mai record. Kaga mun yi ma gida. Na biyu, Miƙati ya fito takara, sai ga shi kai takara na biyu da zai fito, sai Esfada ya je gidan shi sau uku, ya ce yaya takara, ya ce a'a. Daga nan Esfada ya yi tafiyan Ashir Kuda. A wai kuma kaya kaya da yake duk mu ne jini ɗaya, wai kuma Esfada bai tafiyan Miƙati ba, kaya ka ji wannan lafazi. Amma wannan takwaranye kai Esfada, bayan wannan takwaranye sai ka fito Giwa da Birnin Gwari. Da ka fito Giwa da Birnin Gwari
neman takarar ɗan majalisa na tarayya.
Majalisa na tarayya. Wai kuma sai ga ɗanyen Miƙati, uwa ɗaya uba ɗaya, sun turo ɗan kuma wai shi ke neman Giwa da Birnin Gwari. A kai naga kuma wai yanzu Miƙati ya sai fom takaran shi na uku ɗin nan, wai kuma Esfada Na neman takarar gwamna a ADC.
Fom na mene?
Wai kuma Esfada yana tafiyan Miƙati. Na ce kai Esfada, ku yi tafiyan nan. Na ga yadda abubuwan nan suke, halinka daban nawa daban, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da kai dai a duniya mu biyu ne, amma ni halinka ban iya jure mashi. Ni za a ci man mutunci in ƙyale, amma kai in an taba ka fa ba zan yadda ba. Sai dai kai duk cin mutuncin da za ka yi min, kai man Esfada, ƙwaƙwalwa ta na iya ɗauka. Allah ma ya taimake ka, ka ci mutunci na sosai, ƙwaƙwalwa na iya ɗauka, amma na gaji da abin da ake maka. Sanadiyan haka na ce ni zan tahiyan Uba Sani. Uba Sani yakan buɗe baki, gwamna mu yakan ce da yaddan Allah, ni ma na bi ta tashi, da yaddan Allah Uba Sani zai yi popular support ta 'yan kudanci, kuma zai yi falle biyu.
Alhaji Sa'idu S Fada kenan lokacin da ya zaburo yana mai ci gaba da tabbatar da duniya cewa ya barranta kansa da tafiyar nan ta su Honorable Shu'aibu Mikati, inda yake mai ƙara tabbatar da duniya cewa shi fa yana nan tare da tafiyar gwamna Malam Uba Sani.
To sai dai can daga taron kaddamar da littafi mai shafi 859 da tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon ya rubuta ne dai akan goya Yakubu Gowon dai yana ƙarin haske cewa dolen dole mu yi haske da roƙo 'yan Najeriya, musamman dai 'yan siyasa, Da cewa su dubi jalla su daina zama 'yan siyasan ko a mutu ko a yi rai. Domin daidai yawan 'yan siyasan babu abin da suke kallo illa mulki kurum. Kuma dukkanin wani yunkuri na tabbatar da ganin cewa ba a gudanar da zaɓuka na gaskiya da adalci ba ka iya ƙara faɗaɗa matsaloli da ƙalubalen da ake gani a Najeriya. Amma dai ina da yaƙini cewa Najeriya fa ba za ta ruguce ba. Ga waɗanda zai cika shekaru 91 a duniya a watan Fabrairu, ya bula a littafin da ya masa laƙabi Rayuwa ta Aiki na da Sadaukarwa. Yana tabbatarwa da mahalarta taron ƙaddamarwar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilci shugaba Tinubu. A cewa shi dolen dole ne mu haɗa kai wurin tabbatar da ganin cewa mun kawo ci gaba da ma dai soyayya wa al'ummar Najeriya. Kar mu mara baya wa masu baƙin hali da ma masu fatan tsiya wa Najeriya. Domin da ya fafutuka suke na ganin Najeriya ta ruguje, kar mu ba da wannan kafa. Mi dukan maiwa na tabbatar da ganin cewa Najeriya ta ci gaba da ɗorewa a matsayin ƙasa guda. To sai dai shi a gefe guda limamin jawo hankalin jagorori a wannan ƙasa kan fitakin talaka Honorable Ubala Salman Tuna ne yake ci gaba da tilawa na kawo bayanan tabbatar da cewa dai ya kamata jagorori su fitakin talakawa idan aka yi la'akari da hali da talakawa ke ciki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana da wannan lokaci mai albarka. Ina so in amfani da wannan dama in kira ga President Bola Ahmad Tinubu da duka waɗansu mahukunta da duka waɗansu azzalumai da suke Najeriya wanda suke ƙoƙarin yin ma Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i rashin adalci, da su gaggauta ba Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i freedom, ya samu freedom. Don Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i shugaba ne, jagora ne, adali, dattijo ne a Najeriya gaba ɗaya. So duk abin da ya same shi ba za mu yadda ba, ba za mu amince ba. Kuma ina so in tabbatar muku Najeriya ba za ta zauna lafiya ba. Wannan ni na faɗa da bakina a wannan gidan rediyo mai albarka. Kuma duk abin da za ku yi mun, ku yi mun. Kowane irin kalan mataki za ku ɗauka, ku ɗauka. Kuma idan kun ji tausayi na ko kun ragabta mun, Allah ya isa, ban yafe ba. Enough is enough. Mun gaji. Muna ƙara kira ga gwamnati ta gaggauta ba da beli, ta saki a Sheikh Sani Khalifa, dattijan arziki, malami a Najeriya, mutumin kirki, ta gaggauta sakin shi da gaggawa. Ina so in amfani da wannan dama in yi kira ga 'yan siyasa a wannan zaɓe na 2027, ku zaɓi mutane na gari, musamman mu a jihar Kaduna. A 2015 a Kaduna North Senatorial District mun zaɓa sanata a 2015 to 2019 wanda ya sa mutane a cikin hunturu, muka shiga wani irin hunturu tsawon shekara 4. A 2019 aka canza, ashe za mu faɗa kwari ne, muka shige kwari na tsawon shekara 4. 2023 aka yi tunanin za a fita daga kwarin nan a dawo kan tudu, ashe za mu sulluɓo ne, sai muka faɗa hannun su bullu, ga shi ya sulluɓo da mu. Sun zama rubber stamp a National Assembly, sun zama rubber stamp, ana amfani da su suna yanda suke so, sannan su ce ma mutane su yan opposition ne, kaza da kaza. So mai hali bai barin halin shi. In mun zaɓe su, same abin da suka yi da shi za su ci gaba da yi, ko ya zama ma mun sama worse than abin da suka yi na gazawa, saboda ba za su ƙara takaran ba. In sun samu wannan dama za su yi abin da suke so. So don haka ba na ce a zaɓe ni ni ne na kirki 100% ba. Tun daga primary election zuwa general election sai mun kiyaye maganan kuɗi, shi yasa ƙasar nan halin da take ciki, da maganan raba abinci ko wani abu na sahafi. Wannan shine mafita a gare mu. Duk wanda muke tunanin mutumin kirki ne, mu zaɓe shi, saboda ni in na ce ni ne mutumin kirki 100% ku zaɓe ni, ban ma Allah da manzon shi adalci ba, kuma ban ma kaina da al'umma masu zaɓe adalci ba, saboda Allah da manzon shi sun ce duk wanda ya ce shi ne zai muku adalci in kun zaɓe shi, ƙarya ne, ba zai muku adalci ba. Kuma maganan Allah da manzon shi shi za mu ɗauka, ba maganan kanmu ba don son kanmu ko maganan wani. Don haka duk wanda ya baku wani abu ku karɓa, amma lokacin zaɓe na fidda gwani ku zaɓa wanda kuke kyautata mishi zato, kuma ku taya shi da addu'a. Allah ya iya mana, Allah ya taimake mu. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Limamin Jawo hankalin jagorori kan fitaken talakawa na Ibn Ubala Salman Tura kenan. Yake ci gaba da karatun tiriyan tiriyan na tabbatar da jagorori cewa ya dai kamata a fitakin talakawa bisa la'akari da hali da yanayi da aka tsilma talakawan yanzu a ciki.
Daga karamar hukumar Igabin jihar Kaduna kuwa, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar karamar hukumar Igabin, Honorable Hussein Muhammad Jalo ne aka ji shi ya bulle yana mai tabbatar da duniya irin jin daɗinsa da kuma saƙonsa na godiya ga nasarar da ya samu a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC da ya gudana a cikin satin nan, inda yake mai ƙara jaddada kiransa ga dukkanin abokan hamayyar da suka taka wannan takara na zaɓen fidda gwani a jam'iyyar APC da cewa ya kamata su zo su ci gaba da tafiya tare don su kai karamar hukumar Igabin ta kai ga mataki na gaba.
Zan gode ma Allah mai kowa mai komai, mai ba da mulki ga wanda ya so a wanda ya so. Da Allah ya sa muka yi nasara a primary election na wancan, muka yi nasara a general election, har na zo run Allah ya sake ba nasara. Wannan ma yau Ubangijin Allah ya sake ba nasara a primary election da muka yi. Allah ya sake cewa ni zan wakilci jam'iyyar APC a zaɓe na gaba, ma wakilci ƙaramin hukumar Igabi a National Assembly House of Representatives. So wannan abu ne zan gode ma Allah da wannan dama da ya bani. Na gode, na gode, na gode. Alhamdulillahi, kamar yadda electoral law na Najeriya wanda mu a National Assembly muka yi ya ba dama a yi consensus ne da direct primary, inda ba a samu consensus ba. To ya gabe cikin ƙananan hukumi a jihar Kaduna da ba a samu consensus ba aka yi zaɓe. Kuma mun gode ma da Allah da yadda jama'a suka fito kwansu da kwarkwatansu a duka mazaɓi 12, suka ba mu ƙuri'ansu 'yan jam'iyyar APC da dama wakilce su a wannan zaɓe da zai. So mun gode, ba abin za mu ce musu sai Allah ya saka da alheri. Da kuma level playing ground da shi mai girma gwamna ya bayar da shugabannin MP APC na jiha da karamar hukuma, tun sun ba da dama inda za a yi sulhu a jiha ya sulhu. Wasu ƙananan hukumomin sun yi sulhu tuntuni, wasu sun jiya da dare, wasu ma sun yi da safe. So ina gode ma al'umman jama'a na APC na karamar hukumar Igabi bisa ga wannan dama da suka bani. Kuma na tabbatar musu ba za mu ci amana ba, irin yadda aka samu da ayyukan ci gaba da raya al'umman Allah za mu ci gaba sai ma abin da ya karu insha Allah. Ina kiran ga wanda muka yi takara da shi da sauran wanda za su yi takara, duk wanda Allah ya ba a zuwa runguma hannu a bishi da mu ci yadda karamar hukuma mai gaba, mu taimaki mai girma gwamna Dr. Uba Sani ya ci gaba da ciyar da jihar nan da karamar hukumar Igabi gaba. Gwamna ya mana ayyuka da dama a karamar hukumar Igabi. Gwamna ya kawo shugaban kasa ya kaddamar da wurin koyar da sana'a daga cikin. Gwamna ya kawo muka taimakin shugaban kasa ya kaddamar da resettlement na Tudun Biri a Afaka. Gwamna ya zo da kanshi mun kaddamar da hanya 35 km road da ta tashi daga wajen Fanshan ta bulla ta Kajuru kasuwan magani. Gwamna ya zo mun yi flag up na hanyoyi guda biyar a Rigasa, aka ground breaking, bai ci ayin ground breaking. Gwamna ya zo da kanshi, muka je muka ba da kuɗaɗe, aka ya biya compensation na wayan da gidajen sai shafa don wannan hanya fita. Gwamna ya zo a Rigasa, muka flag up na gina sabbin makarantun primary da renovation a jihar Kaduna. Gwamna ya ba tallafi na noma da taki da kuɗaɗe dama a ƙaramin hukumar da jihar nan. So duk mai son ci gaban jihar Kaduna ya zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaki gwamna don ya kai ga nasara. Ba gwamna ba kawai, shi ma kanshi gwamna yana da na gaba da shi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ina tambayar mutane suna magana Tinubu, in baka zaɓi Tinubu ba za ka zaɓa? Kuma yanayin economy na duniya da insecurity na duniya da insecurity na Najeriya, ba komai ne yake tafiya yadda gwamnati ta tsara ba. And I have no doubt in my mind, within the shortest possible time, in Allah da economy na ƙasa da insecurity zai kau. Shi ma Tinubu muna roƙar al'umma a zaɓe shi gaba ɗaya, because ba wani ɗan Igabi ko ɗan Gwaraji ko ɗan ƙauyen garin Igabi da zai ce maka ya san Tinubu ko san Hussaini Jalo shine Tinubun su. So in ka zaɓe ni ka zaɓi Tinubu, in ka zaɓe ni ka zaɓi Uba Sani, in ka zaɓe ni ka zaɓi Senator Shehu Sani.
Dan majalisar wakilai mai wakiltar karamar hukumar Igabi, Honorable Hussein Muhammad Jalo kenan, lokacin da ya zaburo yana ci gaba da tabbatar da duniya jin daɗinsa da kuma saƙon godiya ga dukkanin waɗanda suka yi tsayin daka wajen ganin cewa ya samu nasarar lashe tikitin taka takarar ɗan majalisar wakilan na karamar hukumar Igabin a karo na biyu. Yana mai ƙara jaddada cewa dukkanin abokan hamayyarsa na 'ya'yan jam'iyyar APC da kuma al'ummar karamar hukumar Igabi ya kamata su sake bashi dama a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe domin karamar hukumar Igabi.
Gaban tawarɓar demokuraɗiyya. Daga shiya ta ɗayan jihar Kaduna kuwa, a ci gaba da shirin shiga zaɓen fidda gwani na jam'iyyar haɗaka ta ADC, ya sanya magoya bayan tsohon sanatan shiya ta ɗayan jihar Kaduna, Sanata Suleiman Abdu Kwari, suka ci gaba da baje kolin ayyukan da ya yi wa al'ummar mazaɓar, kamar yadda za ku ji daga bakin haɗawa Hashim Ikara da ya fassara sharhin da ke zanen zayyanowa al'umma irin ayyukan da sanatan ya yi a baya.
Baya ga tarin ayyukansa na majalisa, Sanata Suleiman Abdu Kwari ya jagoranta kuma ya tallafa wa ayyuka da dama na mazaɓu a faɗin shiyar ɗan majalisar dattawa ta arewacin Kaduna da nufin inganta walwalar jama'a da ci gaban al'umma. Manyan ayyukan da ya gabatar na farko shine ɓangaren ilimi, inda ya riƙa gigginawa da ma gyaran azuzuwa da rarraba kayan ilimi ga makarantu da tallafin guraben ƙaro ilimi da shirye-shiryen tallafawa ilimi ga ɗalibai, tallafin haɓaka kayayyakin more rayuwa na makarantu. Na biyu kuma shine ɓangaren kiwon lafiya, inda mai girma Sanata Suleiman Abdu Kwari ya samar da shirye-shiryen taimakon kiwon lafiya da samar da kayan aikin likitanci da tallafin kiwon lafiya, ga kuma gyara da ba da tallafi ga cibiyoyin kiwon lafiya a matakin farko. Na uku shine samar da ruwa. Duk da haka, mai girma Sanata Suleiman Abdu Kwari bai ƙasa a gwiwa ba wajen hahaƙawa da gyaran rijiyoyi domin samar da ruwa da kuma samar da ruwan sha a cikin al'ummomi da ba su da isasshen abinci. Na huɗu shine aikin hanyoyi da samar da kayayyakin more rayuwa. Sanata Suleiman Abdu Kwari, wannan ƙoƙari nasa sun sauƙaƙa ayyukan hanyoyin karkara da birane da inganta kayayyakin more rayuwa na al'umma. Na biyar shine zuba jari da ƙarfafawa jama'a gwiwa. Mai girma Sanata Suleiman Abdu Kwari ya gudanar da shirye-shiryen ƙarfafawa na matasa da mata, ga shirye-shiryen samun ƙwarewa, ya kuma rarraba kayan aikin tallafin gudanar da kasuwanci da ba da jari, ga kuma ba da tallafi ga ƙananan 'yan kasuwa da ƙungiyoyi masu ƙaramin ƙarfi. Na shida shine ba da tallafi ga mutane masu naƙasa. Sanata Suleiman Abdu Kwari ya yi shirye-shiryen ƙarfafawa na musamman ga mutanen da ke da naƙasa, ya rarraba na'urorin taimako da motsa jiki. Na bakwai shine shirye-shiryen ci gaban tattalin arziki. A ƙarƙashin wannan ya ba da tallafi ga shirye-shiryen ci gaban tattalin arziki da noma na cikin gida da kuma ba da ƙoƙarin tallafawa al'umma wanda ke da nufin inganta rayuwarsu. A fannin ƙwarewarsa kuwa da kuma ayyukan hidimtawa al'umma da ya yi tun kafin a zaɓe shi zuwa zauren majalisar dattawa, Sanata Suleiman Abdu Kwari yana da ƙwarewa sosai a harkokin gudanar da shugabanci na jama'a. Ayyukansa na baya na hidimtawa jama'a kuwa sun haɗa da shugabantar majalisar zartarwa ta ƙaramar hukumar Sabon Gari, ya kasance mataimakin shugaban ma'aikata ga gwamnatin jihar Kaduna. Haka zalika ya zama ɗan majalisar wakilai a majalisa ta huɗu. Sanata Suleiman Abdu Kwari ya kuma zama kwamishina na tarayya a ɓangaren kuɗi da gudanarwa a hukumar tsaro da musayar kuɗi ta ƙasa da ake kira da SEC. Haka zalika ya zama kwamishinan kuɗi na jihar Kaduna. Har ila yau, Sanata Suleiman Abdu Kwari shi memba ne na cibiyar gudanarwa ta Chartered, kuma memba ne na cibiyar masana tattalin arziki ta Chartered of Nigeria, kuma memba ne a cibiyar gudanarwa ta Nigeria wato NIM. Daga ƙarshe, wa'adin Sanata Suleiman Abdu Kwari a majalisar dattawa ta tara ya kasance mai ƙarfi a cikin ayyukan majalisa wajen sauke fasalin yaƙi da cin hanci da rashawa da ƙarfafa cibiyoyi da gudanar da shari'ar masu laifuka da bunƙasa mazaɓu. Gudunmawar da ya bayar ga manyan dokokin yaƙi da cin hanci da rashawa da kula da muhimman cibiyoyin gwamnati da kuma aiwatar da ayyukan mazaɓu sun sanya shi a matsayin ɗaya daga cikin fitattun masu ra'ayin kawo sauyi a shugabanci da kuma riƙon amana a tsakanin shekarar 2019 zuwa 2023.
Kaɗan daga cikin fassarar zanen zayyano irin ayyukan da tsohon sanatan shiya ta ɗan jihar Kaduna, Sanata Suleiman Abdu Kwari, ya yi wa al'ummar shiyar. Da ɗawa Hashim Ikara na ɗakin labaru da al'amuran yau da kullum na rediyo Nagarta ya fassara kuma ya karanto kuka ji. Sai dai kuma domin jin cikakken shiri na musamman game da wakilcin Sanata Suleiman Abdu Kwari da ya yi a shiya ta ɗayan jihar Kaduna, a kasance da mu jim kaɗan bayan kammala wannan shiri na An Ce Kace na daren Talata, wanda kuma za a maimaita gobe Laraba da misalin ƙarfe 9 na safiya.
Ta sai dai daga ci gaba da rikita ta rikitan shugabanci na jam'iyyar SDP a tare ƙasar nan, can a gefe guda ne da aka gi jam'iyyar SDP tana gargare garan gargaɗi wa hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa cewa kina mana shigege da kutse al'amuran da suka shafi tafi da jam'iyyar mu. Har ma a cewan jam'iyyar dai, Shehu Musa Gaban fa ba shi ne shugaban jam'iyyar SDP ba a yanzu haka. A daka bai kwaci hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasan ta ci gaba da kawo sarƙaƙiya wurin aminta da Farfesa Sadiq Gombe a matsayin shugaban mu. Hukumar da ita ce ko gayyata da hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta yi mata.
Za ta je ne kurum domin mutuntawa, amma dai tana da yakinin cewa hukumar shirya zaɓen tana kawo na ƙasa da ƙara damar wuri wa rikita ta rikitan jam'iyyar Stephen.
To sai dai kuma ita tana aka je jam'iyyar haɗaka ta ADC ta balla tana mai tabbatar da duniya cewa yanzu aka dai tsoffin gwamnonin Cross River da Kwara da suka haɗa da Liyel Imoke da kuma Abdul Fattah Ahmad su ne dai za su kasance jagororin kwamitocin da za su tantance 'yan takarkarin shugaban ƙasa da za fita fagen fafata zaɓen fidda gwani da su. Hakan kuma na kunshe ne a cikin wata sanarwa da aka je sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar haɗakan ta ADC na ƙasa, Malam Bolaji Abdullahi, yana mai tabbatar da duniya a wannan rana ta Talata a birnin Abuja. Bolaji Abdullahi ya ce Liyel Imoke shine da zai jagoranci kwamitin tantance 'yan takarkarin shugaban ƙasa, yayin da shi ma dai Abdul Fattah Ahmed zai jagoranci kwamitin zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa. Sauran mambobin da kuma za su mara masu baya domin taimaka musu wajen ganin cewa an gudanar da zaɓuɓɓukan da kuma tantancewar cikin lumana da kwanciyar hankali ba tare da tasgaro ba sun haɗa da Cyril Maduabum da zai kasance a matsayin sakatare, sai Alhaji Lawal Batagarawa da kuma Farfesa Bod Ayorindi da Tajuddin Bakare da kuma sauran wasu daga cikin 'yan kwamitin da za su taimaka. Har waye kuma an ji jam'iyyar haɗakan ta ADC ta kafa wani kwamiti na ɗaukaka ƙara akan tantancewar da kuma zaɓen fidda gwanin na shugaban ƙasa, wanda kuma shi ma da aka ce Dr. Suleiman Usman shine dai zai jagorance sa tare da Mr. Ken Imasubo a matsayin sakatare da kuma Mr. Dare, wanda kuma shi ma zai taimaka musu a gudanar da ayyukansu. To sai dai can kuwa sau'i kaɗan da aka ji lauyan gwamnatin tare Najeriya ya bulle na mai tabbatar da duniya zargin sa a gaban kuliya lokacin da ake ci gaba da tufka shari'ar nan ta tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, da ake zargi cewa ya keta haddin tsaron ƙasa tare Najeriya domin kwarfar bayanai. Lauyan gwamnatin da aka je na mai tabbatar da duniya cewa dangin tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, sun yi amfani da kafafen yaɗa labarai domin su nuna wa duniya cewa hukumomin tsaro na tarayyar Najeriya suna tsananin tsanantawa tsohon gwamnan jihar Kaduna tare da take dukkanin wani haƙƙi da doka ta bashi dama. Dama dai idan ma dai za a iya tunawa, a 'yan sa'o'i kaɗan da suka gabata ne aka ji mai ɗakin tsohon gwamnan jihar Kaduna ta balla tana mai tabbatar da duniya cewa gaskiyar magana dai jami'an tsaron da suke tsare da tsohon gwamnan jihar Kaduna suna yi masa abubuwan da basu dace ba, domin kuwa sun hana su kai masa abinci, kana kuma sun hana likitansa ya gana da shi domin ya yi masa bayani game da lafiyarsa, wanda kuma wannan ne ya ƙara ta'azzara lamarin da shi ma da aka ji lauyan gwamnatin ya bayyana a gaban kotun a wani rana ta Talata, yana mai tabbatar da duniya cewa gaskiyar magana abinda 'yan uwan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, suka yi a gaskiyar magana dai abu ne wanda ya ce sun sabawa dukkanin doka. Lauya Oluwole Aladodoye da aka ji yana mai bayyana wa kotun cewa dangin tsohon gwamnan jihar Kaduna sun yi amfani da kafafen sada zumunta ne da kuma hanyoyin yaɗa labarai domin dai su tabbatar da duniya cewa ana matuƙar takurawa tsohon gwamnan jihar Kaduna a inda ake tsare da shi akan shari'ar da ake zargin sa da ke ta haddin tsaron ƙasa, inda yake mai ƙara tabbatar da kotun cewa babu inda suka take haƙƙin tsohon gwamnan jihar Kaduna, kamar yadda ita ɗaya daga cikin mai ɗakin tsohon gwamnan jihar Kaduna ta bulla tana mai ikirari cewa an yi masa rashin adalci lokacin da suke ƙoƙarin kai masa abinci. Sai ce gaskiyar magana lamarin da yake gaban kotun ƙara ce ake akan tsohon gwamnan jihar Kaduna, ba wai zalunci ake yi ko kuma abin da ya shafi siyasa ba. Can kuwa shi a gefe guda, duk da irin zarge-zargen da ake yi masa tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, sai gashi kuma cikin mamaki wai an ji jam'iyyar APC ta balla tana mai tabbatar da duniya cewa wai tsohon gwamnan Yahaya Bello yanzu ma dai ya samu tikitin taka takara na majalisar dattijan tarayyar Najeriya da zai wakilci jihar Kogin ta tsakiya a babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Wannan dai sanarwa ta jam'iyyar APC na tabbatar da cewa tsohon gwamnan jihar Kogin Yahaya Bello ya lashe tikitin taka takarar sanata na Kogin ta tsakiya ya ƙara jefa shakku a cikin zakatan 'yan Najeriya da kuma waɗanda suke neman taka takara a jam'iyyar APC da jam'iyyar APC ta yi waje da su, ta ce ba su cancanta a fita fagen fafa ta zaɓen fidda gwanin da su a jam'iyyar APC ba. Domin kuwa suna ganin cewa idan dai akwai wanda ya fi cancanta a daƙile masa dukkanin wata dama na shiga zaɓen fidda gwanin, bai wuce tsohon gwamnan jihar Kogin Yahaya Bello ba da ake zargin sa da tattare maƙudan kuɗaɗe na al'ummar jihar da a yanzu haka ma dai ana gaban kule ne da shi. Amma kuma sai gashi kiru da muzu jam'iyyar APC ta shafawa idanunta toka ta tabbatar da cewa tsohon gwamnan Yahaya Bello har ya samu tikitin taka takarar sanatan a jihar, duk kuwa da irin wancan ɗumarin zargin da ake masa na mulmule kuɗaɗen al'ummar jihar sa a lokacin.
Lokacin da yake gwamna a jihar. Shima dai kuma duk da irin kalaman alfahari da aka ji, shi ma dai tsohon gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde yana yi cewa tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan zai bayyana takardar na gani ina so na taka takarar shugaban kasa a jam'iyyar PDP. Amma dai abin ya ci tara, domin da ya har zuwa yanzu tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya kasa tabbatar da wannan kuduri na tabbatar da takardar taka takarar shugaban kasa a jam'iyyar PDP, duk kuwa da irin wancan kalami da aka ji tsohon gwamnan Oyon yana yi, Seyi Makinde, cewa tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan shine zai zama ɗan takara na jam'iyyar PDP da za a fita fagen fafa ta zaɓe da shi a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi.
Kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata san cewa ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanaki sun dawo 377 kacaƙal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a buga gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kan madafiko ba, mutuwa ba ta zo ta an gabar ransa da ke faɗaɗa akan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahun ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza gaggalle na kai komiyar da mangaren tsiya hauro biya. Da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu aiki za a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗan kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi shi kwata yake hwaiwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka'un ku ko kujala banda durmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san beti ko saka lambanti shi azizara yabbuntu wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.